أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات والأرض ما بينهما ما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Addinin Musulunci ya iso ƙasar Hausa shekaru aru-aru da suka wuce. Daga cikin biranen da addinin Musulunci ya iso a wancan lokacin sun haɗa da Maiduguri, Kano, Katsina, Zaria da sauransu. A nan muna wani gini ne da ake kira Hasumiyar Gobarau da ke birnin Katsina. Wannan hasumiyar da muke gani hasumiya ce na masallacin Juma'a na farko da aka taɓa ginawa a birnin Katsina. An gina wannan masallaci fiye da shekara 600 da suka wuce, wato fiye da shekara 400 kenan kafin zuwan Sheikh Usman bin Fodio. A wancan lokacin wannan wuri ya zama dandalin ilimi na addinin Musulunci, inda mutane ke fitowa daga yankuna daban-daban su zo wannan wuri don neman ilimin addinin Musulunci. Babban matsalar da aka samu a wancan lokacin ita ce na neman ilimi, don kuwa an samu ƙarancin malamai. Ba ko ina ba ne ake samun malaman da za su koyar da mutane addinin Musulunci. A bisa wannan dalili, masu ra'ayin ilimin addinin Musulunci su riƙa tura ɗiyansu daga nisan duniya don su je su koyi ilimi na addinin Musulunci. Babbar matsala da waɗannan yara masu koyon ilimin addinin Musulunci suka samu a wannan lokacin ita ce na nisan da ke tsakaninsu da iyayensu. Kuma gashi a lokacin babu mota, babu babur, ballantana jirgin sama. Don haka tsakaninsu da iyayensu an samu tazara da ba sa iya samun tallafin abinci da tufafin sawa. Bugu da ƙari, babu banki, sannan kuma babu waya da za su iya samun tallafi daga iyayensu. Hakan ya zama musu dole su nemi abincin sadaka a garuruwan da suka sama, abin da Bahaushe ke kira da suna bara. Waɗannan yara an riƙa kiransu da suna almuhajirun, kalmar da ke nufin baƙi ko kuma waɗanda suka hijira a kalmar Larabci. A ƙarshe sunan ya canza daga almuhajirun ya koma almajirai. Duk da dai cewa a wannan zamanin birane da ƙauyuka na ƙasar Hausa an samu ci gaban ilimin addinin Musulunci, inda kowane yaro na iya karatu a cikin gidan shi kuma ya samu wadataccen ilimi. Amma duk da haka iyaye sun ci gaba da kai yaransu irin wannan makaranta, inda yaran suka ci gaba da bara a matsayin hanyar da za su samu abincin ci. Sai dai wasu malaman na ganin cewa wannan abu ya zama al'ada ba addini ba, a yanda wasu kuma har wa yau suke kallon abun a matsayin addini. Ku biyo mu a cikin wannan shiri ku ji ra'ayin mutane akan abin da ya shafi almajiranci da al'umma ke yi a wannan zamani.
Ni kan kaina nan ina da ɗalibai tsawon shekara 50 ina tare da su karatu, kuma ina da ɗalibai a yanzu masu tafiyar da almajirai ƙanana daban-daban, za a samu kamar kusan guda bakwai ko tara su ke tafiyar da almajirai, kamar a ce ministan ilimi da kuma kwamishinan ilimi na jiha, da kuma a komo ministry a ce ES, a kuma komo firamare a ce headmaster da sauransu. To duk muna da su a cikin ɗalibanmu, su suka zama su malamai ne. A yanzu kowa ya ja maza gashi yana iya riƙa almajirai baki iyaka rayuwar shi, kuma kamar yadda muka shi lafiya shi ma zai so lafiya. Kuma insha Allahu muna tabbatar ma da karatun ilimi da na Alkur'ani da wani yan ilimi yan Islamiyya, to dukkan su uwa ɗaya uba ɗaya ne, domin in ba Alkur'ani ba sallah, in ba ilimin ba sallah. Ba ka dai cewa ka ce kai niyyar sallah ba karanta Fatiha ba, in ko ba Fatiha sallah ba ta yiwuwa, in baka shiga cikin ilimin ba kuma baka san sallah ba.
Ban tarbin bashin ka ba, kayan maganan cewa kana da almajirai guda bakwai da suke controlling su baki ɗaya wannan makaranta. To yanzu kaman ɗaliban baki ɗaya makarantar za su kai kaman adadin nawa?
To almajiranmu za su kai kusan 350 zuwa 400, domin wasu na zuwa suna tafiya. Idan rani ma ya zo aka samu 550.
To malam, ya aka kake sanin yadda wa'annan yara suke rayuwa, tun da ka duba yawan su ya kai kamar 300? Ya za ka san cewa wannan yana binta, wato yana rayuwa mai kyau, wannan kuma yana Kamar wani ya fanɗare ko kuma me ke samun wannan, ya ake kake sanin irin wannan bayani na kowane ɗalibinka?
Alhamdulillah. To, a cikin wanda ba su da mukamin a su koya masu karatu, mun ware wanda za su tafi kamar don kallon talabijin su kira kamo yaro, kamar ya yi makara wani wuri a ji a kamo. Muna su kusan 21.
To malam, ka yi bayanin a ɗalibai kuma ka yi maganar islamiyya. Wasu sukan ga cewa kamar lokaci yayi da ya kamata a daina kai yara makarantar almajirai na bara, saboda in ka duba a kusan kowane gari kuma kowane ƙauye da ke ƙasar Hausa an samu wadatar malamai da kuma yawan islamiyoyi, kowa ya kamata ya zauna a gidan shi. Me za ka faɗa a game da haka?
Alhamdulillah. To, wani abu ne wanda mu mun tashi mun gani, mu kanmu an uwayenmu gidan makaranta ce, amma aka raba mana gida aka yi makaranta, muka zama karatu har Allah ya sanya muna zaune inda muke yanzu, ba inda aka mu ba. Saboda haka ba mu kin wannan mu ma har illa masha Allahu.
Baba, asalin yaran nan da suke karatu a nan sun fi yawa ne, wato yaran da suke zuwa daga birni ko daga ƙauye, su waye suka fi yawa?
Eh, duka akwai su, saboda wasu na cikin gari suke. Maza sun je makarantar boko sun dawo, an gama abinci gidansu, maza a ba su abinci a su makaranta. Wasu kuma maza maza ba a gama abincin ba su zo, sai an tashi karatu su koma gida su ci abinci. Saboda haka su ma suna da yawa, na ƙauyen su ma suna da yawa.
To malam, gashi ka bar duk al'amuran rayuwar kamar abin da ya shafi noma, kiwo da wasu abubuwa, ka zo nan kana koyar da yara. Ya ake kake samun kuɗin da kake kuɗin biyan buƙatar rayuwanka baki ɗaya haka, wato kamar abin da ya shafi ci da sha da wasu abubuwa, ya kake samun su?
Alhamdulillahi, a yau ɗin nan ina da gona, na kuma je gonai ko ina muna noma. Su wannan yara masu muke tare da su masu ƙwarin nan su ke zuwa a ɗauki lokaci a je a yi noma a dawo. Saboda haka daga shi muna samu muna ci, wanda kuma ga Allah ya taimaka mana sadaka muna amsa muna ci ba tare da matsa wani ba.
Masu kallon mu, kamar yadda za mu gani, wata dama da waɗannan yara suke samu waɗanda suke karatun allo ita ce na ƙoƙarin iya rubutu tun suna ƙanana. Kamar yadda za mu gani, waɗannan ƙananan yara ne da shekarunsu ba su wuce 5 ba zuwa 10, amma kowannensu ya san yadda zai riƙe a wato abin rubutu kuma ya yi rubutun ƙur'ani da shi.
Yaran daraja Qur'aniya da manzan Allah fi sabilillah. Yaran Muhammadu Rasulullah.
Malam Mahmud, ya kake ganin wannan tsari na karatu da ake tura yara su je suna bara?
Eh, tsarin nan akwai matsala cikin shi. Matsalar kawai ita ce ya kamata iyaye in za su turo ma malami yaransu, to su yi ƙoƙari su riƙa haɗo su da wani abu na abinci wanda za su riƙa ci suna zanne nan wurin suna karatun nasu ma zai yi tasiri sosai su fahimci Alkur'ani yadda ake buƙata.
Malam, kuka taɓa yin makarantar allo da ake bara?
Eh, na taɓa yi. Yanzu ma dalilin yin wannan sana'ar da ka gani ta hanyar ƙarƙashin makaranta na taho, har ma ta kai yanzu ga ina sana'a.
To gashi ka ce ka yi makarantar allo, yanzu kai kana iya tura ɗanka ya je karatun allo da ake bara?
Yanzu dai yanda duniya ta lalace ba zan iya kai yarona ba, saboda akwai ƙalubale cikin al'amuran da yawa.
Ka ce ka yi karatun allo, kamar shekara nawa ka yi a makarantar?
Shekara ta 3.
Daga wani sura ka fara zuwa wace sura ka tsaya?
Daga Alhamdu na fara zuwa Tabara.
Zuwa Tabara. Yanzu za ka iya karanta mana Tabara ko kuma duk wani sura da za ka iya karanta a cikin Ƙur'ani?
Eh, zan iya.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur.
A yanzu ka haifi ɗanka, za ka so ka kai shi makarantar allo ya je yana bara?
Eh.
Za ka so?
Eh.
Me yasa, duk da cewa in ka duba ga a cikin gari yanzu ko ina akwai malaman islamiyya kuma za ka iya kai yaron ka makarantar islamiyya ya karatu, me yasa ka fi son kai shi makarantar almajirai ya je ya bara?
Can aka kai ni.
Saboda can aka kai ka?
Eh.
Ka yi karatun boko?
A'a.
A yanzu za ka so a ce da kai kanka ka yi karatu kamar yadda saura suka yi, wato karatun boko?
Eh.
To kuma gashi ka ce za ka kai ɗanka ya je ya karatun allo ya yi bara, kuma duk da cewa kai yanzu ka so ka yi karatun boko ka yi Arabic, ba ka ganin cewa in ka kai shi ya yi karatun boko da Arabic zai fi mashi kyau?
Saboda ni ma haka aka yi min.
Shi yasa kake so ka yi haka? To a yanzu haka ina Central Market da ke birnin garin Katsina a jihar Katsina, Najeriya. A malam, ko za mu san sunanka?
Sunana Sama'ila.
Malam Sama'ila, a nan cikin kasuwan kamar yadda zan gani akwai almajirai ƙananan yara suna ta yawo. Me ka gani da idonka akan yadda rayuwar waɗannan yaran yake?
Eh, ni in a ra'ayina ne, shawarar da zan ba gwamnati in dai za ta shigo cikin harkar almajirai, ta shiga ta duba, saboda tsakanin ga Allah a contribution na tsarin tarbiyyar yaro a yanda ake sakin saran damali haka bai yi ba. A zo a ce yaro ɗan ƙarami wanda bai san yadda za a yi ko tsarki ya makan shi ba, an kawo shi yawon karatu, ya zo cikin kasuwa, masu zowa su sayayya yana biye da su yana bara. Wani ma yaron in ya zo kuka zai fasa, ya ce yunwa yake ji ko a sai mai abinci, kuma ko an ba shi kuɗin ba ma ta abincin yake ba, kawai dama dai shirme ne na yaro. Amma a matsayin iyaye, yanda ni na san tarbiyyar yaro, yanda da daɗi ba daɗi, yanda uwa ke kula da yaro, in ana sanyi za ka ga iyaye sun kama yaro yana tsakankaninsu, su tana mai kayan sanyi, su kula da wurin kwanciyar shi, zai yi fitsari sai an tashi cikin dare ma an cire an gyara mai. Amma su ana yaran ba samun wannan. Idan ruwa ake, kamar yanzu lokacin damunan nan, ɗanka baka san inda yake kwanciya ba, baka san inda yake zanna ba, sai dai ini tayim, sai dai Allah kawai shi ke taye da rayuwarsu.
Ban tare numfashinka ba, wasu na ganin cewa abin ya saba ma addini. A ganin ka abin ya saba ma addini?
Eh, gaskiya haka din ma yana ya saba ma addini a kula ta addini.
Wasu na kira kiran cewa a kafa dokan haramta abin baki ɗaya. Kai a ganin ka ya dace a haramta shi baki?
Ko ba a haramta kawo yaro neman ilimi ba, yanzu ka gan su nan wuraren, jibi kamar wannan ya kana kai zo nan, yanzu kamar wa'annan, ina ruwanka, ya lishi mana. Yanzu kamar wa'annan duk ka gan su nan haka suke nan cikin kasuwa. Zo nan kai ma, duk haka suke. Yanzu wannan yaron ya za yi kan shi wani abu a rayuwa? Bai sani ba, wannan bai sani ba, ka gani? To yanzu duk ire-iren wa'annan in aka ce an sake su, yanzu yaro dan ya tashi ya zama wani abu wanda ba haka ake fata ba, abin Allah ya sawaƙe. Yanzu ya ce iyaye suka bashi tarbiyya kenan haka? Kaga ba iyaye suka bashi tarbiyya ba. Amma duk uba ya san dan shi ina zai ya ina ya dawo, in karatu ta ya je ya dawo, uba ya tsare abincin shi da cin shi da shan shi. In kuma gwamnati za ta iya ta taimaki malaman nan, ta zo ta hidda musu wurare gashi, ta riƙa ba su contribution. Uba ya kawo yaro, to ya ta nazan mashi abinci, ya aka tsare ma boko nata. Yanzu duk uba in zai ɗauki ɗan shi ya kai shi jami'a ko irin wannan makarantun nan na kwana ga abin gannan boarding, za ka ga uba sai ya tana zama su nan wurin mu ake zuwa a sayayya kayan nan, duk kayan da ka sani na abinci ka tana zama yaranka. To su wa'annan me sanya dan yana karatun Allah shi yasa ba ba su kulawa ba su.
Neman abincin da yaran nan ke yi a yadda suke neman ilimi na tilasta musu yin aikace-aikace a gidaje, wato abin da ake kira da ubangida, ko kuma su yi bara. Waɗanda suke aikace-aikace a gidaje sukan yi aiki masu nasaba da bauta kamar wanki, wanke-wanke, share-share da ɗeban ruwa, abin da wasu ke ganin hakan ya saba ma tsarin zamantakewa. A tare da ni ina tare da Malam Muhammad Aliyu Baba, ɗaya daga cikin malaman da suke masallacin Kandahar a nan cikin garin Katsina. Malam, ko za mu ji bayaninka a game da makarantar allo da ake tura yara suna bara? Menene kake ganin a wannan hukuncin wannan a musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To wannan al'amari na almajirci da ya karaɗe Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, wato alal aƙalli a hakika yanzu abin da ke faruwa game da almajirci abin kunya ne ga musulunci, saboda irin yadda almajiran suke walakantar da kansu, suke walakantar da addinin musulunci, suke bi a coci cocuna da sauran abin nan suna ta bara a ba su don darajar manzon Allah a inda ba a san darajar manzon Allah ba. In ka koma kuma kan yara almajirai da ake turowa makarantu da sauransu, su kuma dai har yanzu mafi yawan su lalacewa suke yi saboda rashin kulawa ga su malaman, babu tarbiyya ta ƙwarai. Karatun Alkur'ani ma da ake ba su, daga baya sai an zo an ta gyare-gyare da sauransu, bayan an sake su sun lalace sun abin nan. Saboda haka wannan harkan almajirci a yanzu, in a da can akwai manufa mai kyau, to tsakanin da Allah yanzu shekarun da muke abin da muke gani, to ya kamata a yi gyara ƙwarai da gaske game da almajirci, saboda mafi yawan yaran lalacewa suke yi.
Wasu su kama abin nan su koma tasha, wasu su kama 'yan daudu, wasu gidajen karuwai, wasu gidaje suna aikatau da sauransu. Ba karatun ake yi ba na hakika. Kuma in ma an yi karatun, ba kaɗan ne ake samu masu karatun, kuma sai a ta gyare-gyare. Saboda haka abin da ke faruwa yanzu, ya kamata iyaye su san haƙƙin da Allah ya ɗora musu na 'ya'yan da Allah ya halatta ya ba su, kuma su san cewa wajibi ne a kan su su karantar da 'ya'yansu karantarwa na hakika, ba irin wannan karantarwar da ake yi ba. Amma saboda lalaci da kuma mutuwar zuciya, sai ga mutane sun ɗauki 'ya'yansu sun tura su, ba su ma san inda aka tura 'ya'yan ba. Yara su yi ta gararan ba, yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 4, 3, 4 zuwa 5, sai ya gan shi har 12n dare yana bi gidajen mutane yana bara, wanda kamata ya a ce an ɗanka ne, gidanka yake, in yi awa 1 ba a gan shi ba, sai hankalinka ya tashi, ka tashi ka ci gaba da nema.
Akramakallah, wasu za su ce daga cikin malamai da suke wa'azin ƙasa da kuma alalmomi, da yawa daga cikinsu sun yi irin wannan karatu. Ba ganin mutane su ce kamar an ci moriyar ganga ne an yada koranta?
A irin wancan lokutan kenan, a irin wancan lokutan tabbas a wannan almajircin ya amfana ƙwarai da gaske, kuma ba irin shi ba ne ake yanzu. Shi sa ai na ce a wancan lokuta an amfana ƙwarai da gaske, kuma akwai kyakkyawan manufa. Amma yanzu yana ake tafiya, abun ya juya, ya saba, ya tashi daga wani a cin amfanin abun ya koma wani irin abin. Amma tabbar wancan lokacin an ci amfanin shi, amma irin tsarin da ke a wancan lokacin ba shi ake bi ba yanzu.
Malam, wani kira za ka yi ga al'umma da kuma gwamnati da ma sarakuna da ma malamai baki ɗaya ganin cewa wannan abin ya zo ƙarshe?
To, su ji tsoron Allah na farko, da shugabanni, musamman sarakuna da gwamnati da su iyaye, su ji tsoron Allah, su san cewa su ɗin nan abin tambaya ne, musamman iyaye abin tambaya ne game da haƙƙin da Allah ya ɗora musu na tarbiyyan 'ya'ya da kuma abin nan. Domin ba ka haifi ɗan kawai ka sakai cikin duniya ya je ya kwata ma kanshi 'yanci ba shine ka sauke haƙƙin shi ba. Ka tarbiyyantar da shi tarbiyya mai kyau, kuma ya tarbiyyan tarbiyya irin da musulunci, to wannan shine ka sauke haƙƙinka. Amma ka saki yaro cikin ya je can a tasha, yaushe za a koyi tarbiyya a tasha? Yaushe za a koyi tarbiyya a kan titi wurin bara da sauransu? Babu maganar tarbiyya. Saboda ka iyaye su ji tsoron Allah, ita gwamnati kuma ta shigo cikin al'amarin, ta sa ido game da wayannan malaman da ake kawo ma almajiran. Da yawa malaman da ake kawo ma irin wannan almajiran, sai ga yaro ya kwana 3 bai da lafiya, malami bai ma sani ba. Saboda me? Saboda shi ma ta kanshi yake yi. In kuma sun abin su barin da suke yi wa shi suke kawo ma abinci, suke taimaka ma. Saboda haka malaman da ake kawo musu yaran, ya kamata gwamnati ta sa ido. In har za a ci gaba da irin wannan a tsarin, to ya zama an ƙayyade ma malami kowane irin yawan ɗaliban da ya kamata ya ɗauka, kuma a ɗora ma iyaye ci da 'ya'yansu.
Ma kai magana da cewa iyaye ne kamar su ɗauki nauyin yara. To amma so da yawa iyayen yaran da kuma wasu malamai da suke ganin hakan ya dace, za ga suna cewa ai ya kamata a ce gwamnati ne ta ciyar da yaran, ba wai iyayen yara ba. Wani magana za ka yi akan irin wannan?
A'a, to mafi yawan malaman da ke irin wannan maganan, 'ya'yansu suna bara, suna cikin wannan almajircin? Ba su ciki. Duk iyaye, duk malamin da kaje yana magana irin wannan almajircin, 'ya'yan shi suna cikin almajirin suka yi, ko a gidan shi gaban shi suka yi karatu? Za ka samu gaban shi suka yi karatun ba tare da sun tafi almajirci ba. Saboda ɗaya kenan. Na biyu, ya ni zan haifi 'ya'yana kuma a ce gwamnati ta ci mun da 'ya'ya? In na san ban iya haihuwa, ban iya ci da su, me zan haife su? Sai in haifi wanda zan iya ciyarwa. Amma ba hujja ba ne wai in haifi 'ya'ya gwamnati ta ce mun da su don suna makaranta. Wannan ba dalili ba ne.
A binciken da muka gudanar ya nuna cewa ra'ayin al'ummar musulmi ya rabu kashi biyu akan abin da ya shafi kai yara makarantar almajiranci. Sai dai akasari mutane sun fi yarda da cewa wannan abun ya zama tsohon al'ada, wato abu ne da bai danganci addini ba. Bugu da ƙari, hatta waɗanda suka yi makarantar a da, a yanzu sun nuna cewa ba za su iya kai 'ya'yansu ba. Abin tambaya a nan shine, yaushe ne al'ummar musulmi za su yi magana da murya ɗaya don ganin cewa an daina azabtar da yara da sunan cewa za su yi karatun addini? Tambaya na biyu, wai shin da gaske ne korafin da wasu ke yi na cewa shugabanninmu na arewacin Najeriya da sauran al'umma baki ɗaya ba su damu da ƙwato ma yara inci ba? Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin wani sabon shirin.